Auzu billahi minash shaiɗanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Al'ummar wannan channel namu mai albarka, barkanmu da wuni, barkanmu da wannan lokaci. To, insha Allahu za mu fara kawo karatun Iza Nazala a cikin wannan channel namu mai albarka. Saboda haka masu bibiyar mu sai su shirya da biransu da takarda domin ɗaukar wannan Iza Nazala. Domin wannan Iza Nazala da zan baku ban ma wallafa ta a littafi ba ƙwarai. To insha Allahu zan ci gaba da kawo ta ɗaya bayan ɗaya tun daga Kausaji, wato zan kasa ta kashi 16. Wato Kausaji har zuwa jama'a a taskinin Bazdahu kenan. Ko kuma daga Kausaji zuwa Ƙali Dakili a taskinin Da'ira. To, wayanda suka kasance suna buƙatar Iza Nazala, to sai su yi mana subscribing domin ci gaba da har zuwa ƙarshe. Sannan masu buƙatar littattafai kuma, insha Allahu sai su tuntuɓe mu ta WhatsApp ɗinmu a kan lamba 081 0998 8689. To insha Allahu akwai littattafai da muke siyarwa kuma ta WhatsApp muke tura su, kamar irin su Iza Nazalan da kuma su hukunce-hukuncen dai gaba ɗaya. To, mu fara daga kan Kausaji. To, amma a taƙaice wasu sun san me Iza Nazala, wasu kuma ba su sani ba. To me Iza Nazala? Misali kai ne ka zuba ƙasa, kaga za ta burkice ne ta zubo maka taurari wancan a can, wancan a can, ba lalle ne kowanne ya kama gidan shi ba. Idan aka ce nazala da Larabci ina ga yana nufin sauka ne. To, duk tauraron da ya sauka a kowane gida yana maganganu. Wasu malamai suka ce aƙalla 12, wasu suka ce 313, wasu suka ce 100. To amma masanan dai su sun sani, mu dai ƙaramin ilimi ne da mu. To Iza Nazala ina da aƙalla kashi-kashi guda huɗu. To ka gani, to kuma kowacce dai tana da kyau. To ka ga kowane tauraro ya sauka a kowane gida akwai abin da yake cewa shine ma'anar Iza Nazala. Wato da shi ne za ka ringa gaya wa mutum maganganu na ajaibu, na mamaki. Ai za ka yi kaza, ka yi kaza, kaza zai faru, an yi kaza, za a yi kaza. To Iza Nazala ce. Sannan ita Iza Nazala kala-kala ce. Akwai na canjin gida, wanda in kaza ya je gidan wancan, wannan ya zo gidan shi, to sun ce kaza. Ko kuma in wancan ya je can, wancan ya je can, to su biyu sun haɗu sun ce kaza. Akwai mai uku, akwai mai biyu, akwai mai ɗaya. To insha Allahu yanzu mai ɗaya za mu ɗauka. To mu ɗau Kausaji. A yayin da ka zuba wa mutum ƙasa sai ka ga Kausaji a gidan ɗaya, to yana nuna maka lallai mutum zai yi tsawon rayuwa. Ƙwarai, mutum zai yi tsawon rayuwa. Sannan kuma yana yawan tunani akan shin wai ya rayuwar nan tashi za ta kasance ne. Kaza kaza dai gashi nan insha Allahu. To kuma kar ka yi mamaki a yadda ka zuba ƙasa, in dai kai malaminta ne, kana da kashafi a kanta. To lallai a yanda Allah ya tashi turo maka ita, to kuwa insha Allahu haka hukuncinta yake, ko tantama ma kar ka yi. Ƙwarai kuwa. A yayin da ka zuba ƙasa, ka ga Kausaji a gidan biyu, Kausaji a gidan biyu, to lallai mutum yana fama da rashin kuɗi. Kuma yana samun kuɗin amma kuma kaɗan kaɗan, kaɗan kaɗan. Muƙaddara a ce a lokacin yana neman aure. To gaskiya wannan shigar Kausajin gidan biyu, to rashin kuɗi ne zai hana shi yin wannan aure. Kausaji a gidan biyu kenan. Mutum yana cikin matsala ta rashin kuɗi. Sannan kuma koma ya tashi aure a wannan lokaci, to kuma akan aure, ka san akwai wanda zai kama magana aure sai ka ga Kausaji a biyu. To za ka iya ce masa wannan aure naka rashin kuɗi zai iya hana ka. Insha Allahu. Sannan akwai dabaru fa na aiki da Iza Nazala. A ƙarshen wannan bidiyo insha Allahu duk zan yi mana bayani a kai. Eh, ba wai kai kawai don kana malamin ramli kawai ka zo kai ta sakan baki ba ana ɗaukan ka maƙaryaci. To a yayin da ka ga Kausaji kuma a gidan uku, to akwai wata harka da mutum ya daɗe yana so ya ƙulla ta.
Amma ya buga, ya buga, ya buga taƙi. Idan ka ga kausaji a gidan uku kenan. Sannan kana aiki da iza nazala, ka ringa duba wai tauraron da kamar kausaji da ya sauka a gidan uku me ya binne. Ka gani? Ka ga da ya sauka a gidan uku, kaga za ka ga ina ga ya binne ƙabla karija kenan. To a haka za ka ringa yin hukunci. To idan ka kausaji kuma a gidan huɗu, akwai harkokin da mutum yake yi kuma gaskiya harkokin sun tsaya cak. Saboda haka ka gaya wa wanda ya zo gurinka in dai ka ga kausaji a gidan huɗu, to gaskiya harkokin shi a tsaye suke, ya tsaya da addu'a akan wa'innan harkoki. To idan ka ga kausaji a gidan biyar, mai yiwuwa akwai waɗanda suke kawo wa mutum bincike a ce akan baƙo ya kawo maka ita, shin zai dawo ko ba zai dawo ba. To lalle ka ce masa baƙon nan zai dawo. Kuma lalle ka ce wanda ka zuba mai ƙasa lalle zai samu farin ciki in dai ka ga kausaji a gidan biyar. Saboda gidan farin ciki. To idan ka ga kausaji a gidan shida, ka gaya wa wanda ya zo gurinka lalle yana fama da typhoid da malaria, ba zai yi maka musu ba. Sannan kuma ka gaya masa akwai wata rashin lafiya da yake yi tana da naci wannan rashin lafiyar. Ta je ta dawo, ta je ta dawo, ta je ta dawo, haka take masa. Ina fata ana fahimta. Idan kuma ka ga kausaji a gidan bakwai, to mutum idan akan aure ya zo maka, to lalle fa ka ce auren nan gaskiya sai yayi da gaske ko ma dai sai dai a yi haƙuri. Gaskiya ba sai dai a yi haƙuri. Idan kuma akan alƙawari ne, to shi ma fa wannan alƙawari sai dai a yi haƙuri. Kuma haka zalika harkokin mutum sun tsaya. Domin idan ka bi salsalar kausaji a gidan bakwai, ka ga gidan maɗalubin shi ya zo. Mai gida ya zo gidan yaron gidan shi nema, kai ka tashi ka je gidan yaron gidanka nema, ka ga ai. To inda zai magana iza nazala muke, bari kawai mu ci gaba. Idan ka gan shi a gidan bakwai kenan. To idan ka gan shi kuma a cikin gidan takwas,
to ka gaya wa wanda ya zo gurinka cewa akwai wani tsoro da yake ji da fargaba. To lallai ka gaya masa ya ma daina jin wannan tsoron, Allah zai kiyaye shi.
Sai dai kuma sai ya tsaya da addu'a. To idan kuma ya zo gidan tara, shi ma idan akan tafiya ne, to gaskiya sai dai a haƙura. Gaskiya. Idan ka ga kausaji a gidan goma, to ka ce mutum yana son samun ɗaukaka, saboda ka san gidan goma gidan mulki ne. Kuma ka ce wa mutum lalle yau ka ci biredi, ba zai maka musu ba. Sannan ka ce lalle kana fama da ƙarancin abinci, ko kuma ka ce yau abincinka ya yi ƙaranci, ba zai yi maka musu ba in sha Allahu. Idan ka ga kausaji a gidan nawa muka yi ne? Gidan goma muka yi, muka ce gidan goma kausajin ya sauka gidan goma, mutum yana son samun ɗaukaka. Gidan 11. Idan ko ka ga kausaji a gidan 11, to ka gaya wa mutum lalle kwana biyun nan fa ran shi yana yawan ɓaci. Ran shi yana yawan ɓaci. Sannan kuma ka gaya masa cewa harkokin shi fa sun tsaya. Saboda haka kai da ya zo gurinka sai ya sake maka kuɗi, ka yi masa addu'a. Ƙwarai kuwa. Idan ka kausaji a gidan 12, ka ga ya yi tafiyar 12 kenan. To lalle ka gaya wa mutum lalle ya nemi dafa'i. Domin me? A cikin maƙiyan shi yake tsundum, ya nemi dafa'i. Kausaji tafiyar 12, gidan nasara dakila kenan, gidan ado ina. Idan ka ga kausaji a gidan 12 muka ce, idan ka ga kausaji a gidan 13, ka ce mutum yana da wata buƙata, ya yi, ya yi, ya yi, ya yi, amma buƙatar ta ƙi ta biya. Sannan idan ka ga kausaji a gidan 14, ka gaya wa mutum ikon Allah. Kausaji a gidan 14, ka ce mutum zai auri wata mata ƙazama. Kuma sannan kausaji a gidan 14 yana nuna maka cewa lallai fa mutum maƙiyan shi suna ƙulle-ƙulle fa a kan shi. Lallai. Idan ka ga kausaji a gidan nawa muka ce 14, to kausaji baya sauka a gidan 15 sakamakon fardin tauraro ne.
Tauraro ne mai ɗigo-ɗigo guda biyar. To duk tauraron da yake da ɗigo guda biyar ko bakwai, to ba zai sauka a gidan 15 ba, sai mai ɗigo huɗu ko takwas ko shida. To idan ka Kausaji a gidan 16, to lallai ka ce mutum zai samu rayuwa mai tsawo kuma zai yi tafiya mai nisa. To wannan shine hukuncin Kausaji tun daga gidan 1 har zuwa 16 a taƙaice kenan. Kuma idan Allah ya sa mun ƙarƙare wannan iza nazalar, to insha Allahu zan sake ɗauko mana wata. Domin kai a matsayinka na ɗalibin ramli, kar ka tsaya da iza nazala guda ɗaya. Akwai buƙatu da dama wanda za a zo maka da su, kana buƙatar yin hukunci amma kuma ba a baka shi ba. Insha Allahu. To dama na ce zan kwatanta mana yadda ake aiki da iza nazala. Idan mutum ya zo wajenka, yana da kyau ka ringa duba kafin ka yi hukunci da tauraro. Ka duba cewa wai wannan tauraron da ya sauka a wannan gidan ya meye ya mai shaida. Kar ka ringa saurin hukunta tauraro har sai ka ga tauraron da ya mai shaida sa'idi ne, wato ukun shi kenan, tauraron da ya sauka a ukun shi. Kuma sannan idan za a yi hukunci da iza nazala, kar ka ce mutum kawai garanti an yi ko za a yi. Ka ringa raba ƙafa. Kamar misali, akwai hukuncin da na ce mutum ya ci biredi, to kana iya ce masa ka ci biredi yau ko kuma za ka ci. To ka gani? Saboda a yadda taurarin suka zo suna nuna maka an ci ne, wasu kuma suna nuna maka za a ci ne. To ka gani? To abin da za ka ringa yi kenan, sai ka ringa yi da yadda za ka salo dai haka, insha Allahu haka nake so na ce. To kar a manta da subscribing, sannan littattafai da muke siyarwa suna dai matuƙar taimakawa wajen tafiyar da ilimin mutum. Kuma mafi sauƙi ma littattafan ta WhatsApp muke tura su. To ka ga ba ruwanka da transport, sai dai in na tura ma kawai ka je wajen mai photocopy ya cire maka. To ina yi wa kowa.